To a daidai lokacin da hukumomin wannan ƙasa ta Nijar suka ɗauki matakin ƙaƙaba wa ƙasar Mali takunkumi kamar yadda sauran wasu ƙasashe suka yi. A nan kuma sai gashi gamayyan jam'iyyun adawa na ƙasa sun fitar da wata sanarwa ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa kuma madugun adawa na siyasar wannan ƙasa Alhaji Mamman Usman, inda suka bayyana cewa ba sa goyon bayan matakin da hukumomin wannan ƙasa suka ɗauka na ƙaƙaba wa ƙasar Mali takunkumi kamar yadda sauran wasu ƙasashe suka yi. Kuma suka bayyana cewa al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya suna tare da ƙasar Mali kuma suna tare da al'ummar ƙasar Mali. Kuma sun bayyana cewa al'ummar ƙasar Nijar babu sa hannunsu kuma babu goyon bayansu a dangane da matakin da hukumomin wannan ƙasa suka ɗauka na ƙaƙaba ma ƙasar Mali takunkumi. Kuma sun bayyana cewa kamata ya yi a ce wasu ƙasashe wanda suke iyakoki da ƙasar Mali sun dafa ma ƙasar Mali ko kuma a ce sun tallafa ma ƙasar Mali a wannan kokawa da take yi na neman a ganin ta samu 'yancin kanta, ba wai su ɗauki matakin ƙaƙaba mata takunkumi ba. Kuma wannan gamayyan jam'iyyun adawa suna kira ga hukumomin wannan ƙasa da su janye matakin da suka su janye matakin a takunkumin da suka ƙaƙaba ma wannan ƙasa ta Mali. Kuma sun yi kira da sauran ƙasashe wanda suka ƙaƙaba ma ƙasar Mali takunkumi da su ma su janye wannan takunkumi da suka ƙaƙaba ma ƙasar Mali. Kuma sun yi kira da ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS wacce take ita ce ta jagoranci wannan ƙaƙaba takunkumi da ta tabbatar ita ma ta janye wannan takunkumi da ta ƙaƙaba ma ƙasar Mali. A cewar su gamayyan jam'iyyun adawa na wannan ƙasa, abin da ƙasar Mali take yi abu ne wanda ya kamata a ce a shugabanni na wannan nahiya ta mu ta Afirka suna yi, ba don kuma ba ƙasar Mali tana kokawa ne wajen ganin ta sama al'umma ta yanci, kuma wannan shine abin da ya kamata a ce sauran a shugabanni na wannan nahiya ta mu su ma suna yi a domin ganin sun nema wa al'ummar ƙasar su yanci. Amma ko shakka babu a cewar ƙungiyoyin jam'iyyun adawa, wannan matakai da su wannan shugabanni na Afirka ko mu ce Afirka ta yamma suke ɗauka akan wannan ƙasa ta Mali na ƙaƙaba mata takunkumi, ko shakka babu wannan abu ne wanda yake bai kamata ba. To a yanzu haka dai ƙasashe da dama sun ƙaƙaba ma ƙasar Mali takunkumi, kuma daga ciki kamar yadda kuka ji tun a baya har da wannan ƙasa ta Nijar, wanda yake daga cikin takunkuman da aka ƙaƙaba ma ƙasar Mali akwai mataki na rufe iyakoki tsakaninta da wasu ƙasashe wanda suke iyaka da ita, wanda suke kuma suna cikin mambobi na wannan ƙungiya ta ECOWAS. Kuma akwai mataki na datse dukkanin wata harkoki na kasuwanci ko kuma wani harkokin cinikayya a tsakanin wannan ƙasashe da suke mambobi na ECOWAS. Kuma akwai ɗaukar mataki na janye jakadun ƙasashensu wanda suke zaune a ƙasar Mali, wanda a yanzu haka duk jakadun da suke ƙasashen Mali wanda suke mambobi ne na ƙungiyar ECOWAS sun janye jakadunsu daga wannan ƙasa ta Mali. Wanda za a iya cewa a yanzu haka dai ƙasar Mali tana cikin tsaka mai wuya. Ba don komai ba, ƙasashenmu na nahiyar Afirka wanda ake ganin su ya kamata su kama ƙasar Mali domin ta yi kokawa a dangane da wannan neman 'yanci nata da take yi, a za a iya cewa sun juya mata baya. Duk da cewa su wannan ƙasashe suna magana ne a sun ƙaƙaba ma wannan ƙasa ta Mali takunkumi ne biyo bayan sanarwar da su sojojin da suke mulkin ƙasar Mali suka fitar, wanda suka bayyana cewa za su ci gaba da jagorancin Mali har nan da tsawon shekara 5, wanda kuma a baya an yi magana da su wanda suka tabbatar da cewa za su miƙa mulki ga farar hula a wannan wata mai kamawa, wanda kuma za a iya cewa a yanzu suka canza ra'ayi inda suka tabbatar da cewa za su ci gaba da mulkin wannan ƙasa har nan da shekara 5 masu zuwa, kana sai a gudanar da zaɓe. To duk da yake cewa al'ummar ƙasar Mali su suna goyon bayan wannan a mulki na sojawa da ake a cikin ƙasar Mali, wanda yake a kamar yadda kuka gani a saman wannan bidiyo za ku ga inda yake dandazon jama'a ne suka fito a babban birnin a wannan ƙasa ta Mali domin nuna goyon bayan su a dangane da mulkin sojojin da ake yi a cikin wannan ƙasa ta Mali. Kuma abin haka yake ga sauran jihohi da suke wannan ƙasa ta Mali. Za a iya cewa al'umma duk suna ci gaba da fitowa domin nuna goyon bayan su ga wannan ƙasa da kuma sojawan da suke mulkin wannan ƙasa. To wasu dai suna ganin duk wannan abubuwan suna faruwa ne biyo bayan wani maƙarƙashiya da ita ƙasar Faransa take shiryawa tun bayan da ƙasar Mali ta ɗauki matakin raba a alaƙa tsakaninta da wannan ƙasa. Wanda kuma za a iya cewa hakan shine yake ci gaba da bibiyar wannan ƙasa ta Mali, wanda kuma za a iya cewa hakan shine yake ci gaba da bibiyar ta yana haifar mata da wasu a matsala a wasu wurare daban-daban. To a yanzu haka dai Gamayyan jam'iyyun adawa na wannan ƙasa ta Nijar sun fito sun nuna rashin goyon bayansu a dangane da matakin da hukumomin wannan ƙasa suka ɗauka, kuma sun bayyana cewa suna goyon bayan ƙasar Mali a kokawar da suke yi na neman 'yancinsu, kuma sun bayyana cewa kamata yi a ce sauran shugabanninmu na Afirka su ma su fito a yi wannan kokawa da su domin nema wa ƙasar su 'yanci, tunda dai a cewar su abin da ƙasar Mali take yi ba abu take yi wanda ya saba ma tsarin diflomasiya ba, kuma ba abu take yi wanda ya saba ma ƙa'ida ba. Wanda suka bayyana cewa ƙasar Mali tana yin abu ne akan ƙa'ida, kuma ƙasar Mali tana yi ne domin nema wa al'ummar ta 'yanci da kuma nema wa ƙasar su 'yanci. Kuma kamata ya ce sauran shugabanni na Afirka su ma su zamo haka, ba wai su zamo a 'yan amshin shata ga wasu ƙasashe na Turawa ba. Wanda suka bayyana cewa a ko shakka babu duk wannan abin da ita ƙungiyar ECOWAS take yi tana yi ne domin amsa wani umarni da wasu ƙasashe ko kuma wasu shugabanni suke bata na ƙasashen waje domin ɗaukar matakai akan wannan ƙasa ta Mali. To yanzu haka dai an ɗau takunkumi iri daban-daban akan wannan ƙasa ta Mali, wanda yake ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS za a iya cewa ta dakatar da dukkanin wani a hurɗa da yake tsakaninta da wannan ƙasa ta Mali. Wanda yake in ba kuma ta ba tun a watannin baya wannan ƙungiya ta ECOWAS ta yi yunƙurin ta ɗau mataki akan wannan ƙasa ta Mali domin raba alaƙa tsakaninta da wannan ƙasa ta Mali, wanda kuma za a iya cewa wasu daga cikin shugabanni na Afirka suka shiga tsakani, wanda aka samu aka sasanta, wanda aka buƙaci a bari sai zuwa ga wannan wata na Fabrairu, wanda ake tunanin a shine su sojawan za su miƙa mulki, sai a ga yadda abubuwa za su kamata. To kuma za a iya cewa a daidai wannan lokaci su sojawan sun bayyana cewa za su ci gaba da mulkin wannan ƙasa har nan da tsawon shekara 5. To ko shakka babu al'ummar Mali dai za a iya cewa suna cikin tsaka mai wuya. Kuma ko shakka babu wannan matakai da su wannan hukumomin wannan ƙasa da kuma hukumomin ƙasashe daban-daban da suke ɗauka mataki ne wanda yake shafar al'ummar ƙasar Mali, wanda kuma yake a su kansu wannan gamayyar jam'iyyun adawa sun bayyana cewa matakin da ake ɗauka mataki ne wanda zai shafi talakawan wannan ƙasa ta Mali. Saboda haka ya kamata a ce hukumomi da dukkanin wani wanda abin ya shafa da su tabbatar an yi abin da ya dace, an kuma janye takunkumin da aka kakaba ma wannan ƙasa ta Mali.